Positive. Galiba abin da za su yi mara kyau ne, musamman yara mata waɗanda suke suna zama vulnerable, suna zama wato abin nan target na soft target na macuta da mamugunta wanda za su shigar da su mummunan hanya. Saboda haka talauci babu shakka yana taimakawa sosai wajen lalata tarbiyyar yara. Wani abu kuma ila da yake lalata tarbiyyar yara yake taimakawa, akwai rufaqa usu, wato abokai na banza, yara da suke mingling da yaranmu, sawa'un a makaranta ne ko a makwabta ne ko a gida ko a duk inda suke rayuwa, wannan suna iya tasiri a gare su. Mafi yawan yara da suka samu matsala, zaka ga waɗannan wato peer group su ne farkon wanda suke introducing zuwa ga matsala. Iyayen ba talakawa ba ne, yaran ba marayu ba ne, iyayen suna iyayensu, amma in dai za a bar su su ta cakuɗe da yara marasa kirki, za su musu tasiri. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatance game da aboki, yake cewa misalin aboki na gari kamar misalin wanda yake zama da mai sai da turare, misalin aboki na banza kamar misalin wanda yake zama da makeri da yake ziga zigi. Wancan mai sai da turare, ko dai ka siya ko ka ji kanshi ko ya san maka. Shi kuma wancan ko kuma ya kona maka riga ko kuma riga ka ta yi warin wuta. Wato idan ka zauna da mutumin banza, sai ka koyi wani aiki na banza. Ka ba da mutumin kirki, za ka koyi wani aiki na kirki. Saboda haka abokai wanda suke ba na kirki ba suna taimakawa sosai wajen lalata yara. Sannan akwai albatalatu wal farag. Yara program, wato dai abai yaro ya zama cewa rayuwarsa ba ta da wani abu da aka tsara mai yanayi, kawai shi ɗan gata ne. Zaka kamar da bature yake cewa, wato an idle mind is devil's workshop. Ƙwaƙwalwa wadda take empty, babu abin da take aikatawa, wannan shine shagon aikin shaiɗan. A nan shaiɗan yake zama yana duk tsare-tsaren shi. Mutum ya zauna babu tunanin da yake, babu abin da yake, yaro shi kaɗai, to zai fara tunanin ɓarna, zai fara tunanin wani abu zai yi da zai jawo magana, wani abu zai yi wanda zai attracting attention. Haka dole ne yara ya zama an tsara musu program wanda za su dinga yi. Na za gane misalin wannan, mu malaman islamiyya muna gane wannan idan aka dawo hutun makaranta. Bayan mun yi watanni ana ta ƙoƙarin koya ma yara tarbiyya da karatu da menene, in suka koma gidajensu aka yi hutu tsakanin azumi zuwa babbar sallah, kafin a dawo sai ka ji sun koma zero. Duk wannan abin da kuka yi shekara guda ya tafi a banza. Da shi waɗanda suke marasa kirki, sawa'un yayyi ne ko iyaye ko wasu waɗanda yake kallon su a matsayin abun koyi. Ga idan yanzu yaro yana da uba wanda yake mai shan wiwi, Allah ya kyauta, idan ya sha wiwin nan ko taban nan ya yar, ai kaga dai uban ba zai so a ce dan shi ya zama dan wiwi ba, amma kana yarwa zai ɗauka ya tsotsa shi ma. Idan ko sallah kake yi kullum, kana sallar dare, sai ga gauta na kawai ya zo ya tsaya daidai da kake sallar nan yana so ya taya ka, ko kuma ko baka nan yana kwatantawa. So da yara suna kwaikwayon duk abin da muke yi, tun daga harshen da muke magana da shi, da irin ɗabi'ar da muke, da wuraren da muke zuwa, duk suna so su dinga gwadawa, suna so su dinga exploring me muke yi. Saboda haka idan yaro yana rayuwa a tsakankanin wasu mutane wanda ba sa koya mai tarbiyya ta kirki, ko da ba sa ce mishi yi abin banza, amma in dai suna yin abin banza zai yi. Shine alqudwatu sayyi'a. Da haka ya zama wajibi mu kula da me muke yi a gaban yaranmu, wanda zai zama kyakkyawan abin koyi gare su. Wannan kamar da muka faɗa yana iya zama daga iyaye ne ko daga malami. Akwai malamin makarantar da shi ma watakila wani shashasha ne, yana da shirme irin nashi.
Sai ta koya ma yaranku abun banza da yadda yake abin da yake yi. Misali, a ce malami da yake yin ashar, malami da yin yara sun mashi laifi zai kunduma ashar. To suna ganin ashar ɗin nan babu kyau har su fara yi. Sai an ce, "Me yasa kuke?" Su ce, "Ai malam wane ne muka je yana yi." Har ila yau daga ciki akwai fitintunin zamani suna taimakawa wajen lalata tarbiyyar yara. Wannan na nufin kamar fitina da yanzu muke ciki ta zamanin da ICT ta yi dominating gaba ɗaya rayuwarmu, wato Information and Communications Technology, harkar sadarwa da ci gaban kimiyyar sadarwa ta yi dominating gaba ɗaya harkokin rayuwarmu. Ina jin duk da muke masallacin nan, da wuyan akwai wanda bai da smartphone. In kuma har akwai, to za ka kuma muna da access na internet. Kuma yaranmu nan wasunsu ma suna da waɗannan abubuwan. Yara teenagers suna da wayoyi ko suna da access to wayoyinmu, suna da TV, sun san yadda za su yi su jona mushi wifi akan wannan katon TV da ake ajiyewa yanzu na yan gayu. Sun san yadda za su jona mushi wifi su buɗe duk da suke so akan shi. Kuma wannan duniyar, kamar da muka sani, cike take da abin kirki da na banza. Wannan kusan a ce ya mafi waɗancan abubuwan haɗari, saboda ni na san yara ƙanana waɗanda in ka tambaye su me kuke so ku yi, me kuke so ku zama, za su ce maka 'yan rawa suke so su zama, celebrity, 'yan rawa. Kuma yara ne masu haddan Alƙur'ani, amma ba sa ganin falala a cikin Alƙur'ani da suke karantawa. Saboda me? Saboda zaran sun buɗe gidan TV ko sun buɗe a YouTube, za su ga wasu wanda ake ce ma celebrities, 'yan rawa da ake yayi, waɗanda ake kallon su a matsayin afwan, waɗanda ake kallon su a matsayin abun koyi a wannan zamani. Mu duba mu ga yadda yara mata ƙanana suka cika duniyar intanet, musamman ta social media, musamman abin da ake cewa TikTok ko wani abu makamancinsa, da irin baɗalar da suke a ciki. Kuma 'ya'yanmu da ke gida su ne recipient na wannan content ɗin. To ya muke jin wannan al'umma za ta kasance nan da shekara 20 in ya zama mu da muka taso babu social media, yanzu ne muke converting mu zama mun iya amfani da shi? Ina kuma ga yaran da suka taso su a cikinta suka ba su san wani za in kana musu tarihin cewa da babu Facebook, sai kaga suna mamaki, to waya ake a rayu? How do you people survive waɗancan shekaru na late 90s ko early 90s sanda babu waɗannan gadgets ɗin? To su da suka taso a wannan zamanin ko ba samu training mai kyau game da shi ba, ya za su yi? Za ga ƙasashen da suka san da duk abin da suka sani cutar da al'ummarsu, ƙasashen China, Iran, Saudi Arabia da wasu ƙasashen Turawa ma da can gabashin Asiya da damansu, ba komai yake shiga ƙasarsu ta hanyar intanet ba sai abin da suke sai sun tace, suna da sensor. Amma mu ko ƙasa ce buɗaɗɗiya, komai ana iya samu. Yanzu duk wanda ya taɓa tafiya wata ƙasa ya sani akwai inda in ka je hatta YouTube ɗin ma baya yi. Abin da za ka yi da WhatsApp is limited, an iyakance. Abin da za ka yi a Facebook is limited, an iyakance. Amma mu ko nan kowa na iya yin komai, kuma babu wani abu da zai biyo baya. Waɗannan abubuwan suna daga cikin abin da suke ɓata tarbiyya. Na ƙarshe da nake so na ambata, wanda shine na 10, shine tsananin ƙauna da ake ma yara, alhubbul mufrat, tsananin ƙauna. Mu yanzu iyaye, ƙaunar da muke wa 'ya'ya ta yi yawa jama'a, kamar za mu bauta musu. Ba ma so mu ji sun ce ihun, Ba ma so mu ji labarin malami a makaranta ya buge su ko ya musu tsawa ko ya hana su wani abu da suke yi. So nawa za ka ji labarin uba ya taho makaranta ko uwa ta zazzagi headmaster, ta zazzagi wani malami, wani lokaci ma hukumar makaranta ta biya musu, the next thing sai ka ji an ce malamin nan an fassala shi, an kore shi saboda ya ɓata wa customer rai. Sai customer is the king. Yanzu haka ake operating makarantu. Ba wai ina cewa ai ta dukan yara ba ne, amma kawai ina son kwatanta mana yadda wato muka wayi gari muka zama bayin 'ya'yan. Su suke faɗan abin da za a yi, a dinga lallashin su, dan Allah daddy ko halifa, dan Allah ka yi haƙuri a yi kaza, ya ce ba za a yi ba. Yaro ƙarami sai da ya da uwarsa, sai da ya da ubansa. In ya ce ba zai ci abinci iri kaza ba, dole haka za a ƙura, ba za a yi ba. In ya ce dole a je a siyo abu kaza, dole a je a siyo. Ya ta kuka, ya ta rashin mutunci, a rasa yadda za a yi da shi. To wannan tsakani da Allah ba mu taimaki yaranmu ba, wallahi tallahi ba mu taimake su ba. Kuma nan gaba sai sun mana Allah isa. Nan gaban suka girma za su dinga Allah isa ne cewa iyayensu sun cuce su. Duk mu da muke yin haka yanzu, generation ɗinmu na iyaye, ai ba da haka aka mana tarbiyya ba. Kuma har isa muka zama mutanen kirki, muke gode wa iyayenmu. Dole yaro ya zama a gida akwai wanda yake wani kanin babanku wanda bai da imani, tsawa ka taka taka a barin ka haka. In ka yi laifi a ce to bari wani baba wani ranar buya za ka yi in ka ji ya shiru. Yaro yana buƙatar irin wannan da yake jin tsoro. Sannan kuma idan ka je makaranta aka hore ka, iyaye ba za su bi sawu ba. Na tuna muna makaranta allo, idan malamin makaranta allo ya buge ka ma, idan jini ya fita, da ka je gida sai a ce ka more, wuta ba ta ci nan wajen da jini ya fito ba. Haka ake faɗa muna yara, ce ai to an ce idan aka buge ka a makaranta har jini ya fito, to wuta ba za ta ci daidai wajen ba a lahira. Kawai na ka samu wannan karatu. So da haka yan uwa, gaskiya ni wannan na ƙarshen na ga yafi komai haɗari. Iyaye muna ƙaunar yara ƙauna ta wuce misali. Mun mai da su kaman wasu gumaka abun bauta. Kawai duk abin da suke so shi muke yi. Ba ma iya ce musu a'a, ba ma iya ce musu kar ku yi kaza, ba ma iya ce musu ku bar kaza. To dai ake tarbiyya da haka, yan uwa masu albarka. Da haka mu zama kamar yadda Annabi ɗin ya faɗa, mu zama mas'ulun an ra'iyati, mu zama responsible, wanda muke da ƙarfin faɗa a ji akan iyayenmu da kuma iyayensu mata, sai mu samu sauƙi akan waɗannan abubuwan. Sannan kamar da faɗa tun farko, kuma sai an haɗa da addu'a. Ka dinga addu'a cewa rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba. Ka dinga tashi cikin dare kana sallah, kana faɗan sunayen yaran, kana ce Allah ka shiryatar da wani da wani da wance, Allah ka sa su zama mutanen kirki, ya Allah ka shiryatar mun da 'ya'yana. Ka dinga sadaka, kana tawassuli da wannan sadaka cewa Allah ya sa yaranka su zama mutanen kirki, su zama mutanen kirki waɗanda al'umma za ta yi alfahari da su. ‘Yan uwa masu albarka, kan na cika ku da dogon surutu wanda zai sa ƙarshen shi ya mantar da mu farkonsa. Zan dakata a nan saboda akwai sauran da za su yi maganganu da taliki. Abinda na faɗa wanda yake ya zama daidai, ya dace da shari'a, ina fata Allah ya sa mu fahimta ko mai aiki da shi. Wanda ya zama kuskure ko ƙarancin fahimta ta, Allah ya yafe mini kuma ya cire shi daga zukatanku. Ina godiya ga dukkan wanda suka taimaka wajen ganin cewa wannan haɗuwa da ku ta zama reality, tun daga kan ɗan uwana amini na Malam Abu Sahla da jami'in Albani TV, wato Malam Aliyu Azhabi, mu gashi Malam Bin Qasim, sauran ƴan uwa masu albarka da liman da ya sharafa mu da wannan zama zukatanku don sauraron mu. Ibn Qayyim yana cewa babu wanda ya maka alkhairi fiye da wanda ya buɗe zuciyarsa dan ka zuba masa alkhairin da kake tare da shi. Nagode, Allah ya shi wa kowa albarka. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Allah ya saka wa Dakta Kabir Abubakar Ali da alkhairi. Larabawa suna cewa tara rajulan nahifa wa qad wa fi athwabihi asadul hasun.